Akwai lokutan da suke sauya alƙiblar tarihi baki ɗaya, kuma a yanzu haka muna tsaye a gaɓar ɗaya daga cikin irin waɗannan lokutan. Masu sauraro, abin da ke faruwa a yanzu ya fi ƙarfin hayaniyar siyasa kawai. A jiya an wayi gari da wani labari wanda ya sanya tsoro da fargaba a faɗin birnin Washington. A cewar wani ɗan majalisar ƙasar Iran, Ibrahim Aziz, majalisar dokokin ƙasar na ci gaba da nazarin wani ƙudurin doka wanda zai ba da lada ga duk wanda ya yi nasarar kashe shugaban Amurka Donald Trump. Kamar yadda kafar yada labarai ta Iran International ta bayyana, wannan daftarin doka da aka gabatar zai tilasta wa gwamnatin Iran biyan kuɗin da ya kai euro miliyan 50, wanda yake daidai da dala miliyan 58.5, ga duk wani mutum ko ƙungiya da ta yi nasarar kawar da abin da 'yan majalisar suka siffanta da aikin lada na addini da aƙida. Aziz, wanda shine shugaban kwamitin tsaron ƙasa da manufofin ƙasashen waje na majalisar dokokin Iran, ya shaida wa gidan talabijin na ƙasar cewa 'yan majalisar sun shirya ƙudurorin ɗaukar matakin mayar da martani da dama tun bayan ɓarkewar rikicin na baya-bayan nan. Ya bayyana cewa dole ne su kawar da shugaban Amurka Donald Trump da kuma Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu, sannan da kwamandan rundunar Amurka wato CENTCOM. Wannan shi kaɗai ne matakin mayar da martani daidai da abin da suka yi a Iran. Aziz ya ƙara da cewa wannan haƙƙinmu ne, kamar yadda aka yi wa limaminmu kisan gilla a matsayin shahada. A cewarsa, dole ne duk wani musulmi mai 'yanci ya ɗauki mataki akan shugaban Amurka Donald Trump. Masu sauraro, wannan kakkausar magana ta biyo bayan rahotannin da suka fito a farkon wannan shekarar cewa an riƙa tura sakonnin text na waya wato SMS masu ɗumbin yawa a faɗin ƙasar Iran, inda ake tallata wani yaƙin neman goyon bayan ƙasa da ƙasa domin bayar da lada ga duk wanda ya kashe shugaban Amurka Donald Trump. An buƙaci waɗanda aka tura wa sakonnin su rijista a yanar gizo, sannan su tabbatar da amincewarsu wajen shiga tsarin ta hanyar aiko da saƙon SMS. Kafafen yaɗa labarai na birnin Tehran sun yi ikirarin cewa wannan yaƙin neman goyon baya ya tattaro kusan magoya baya 290,000 a faɗin Iran, inda a wancan lokacin aka yi alkawarin bayar da kuɗin da ya kai dala miliyan 20 ga duk wanda ya kawar da shi. Wanda tuni wannan batu ya jawo matuƙar fargaba ta fuskar tsaro a cikin ƙasar Amurka. A farkon wannan shekarar, masu shigar da kara a New York sun fitar da wani bidiyon sirri da ake zargin yana nuna wani wakili mai alaƙa da Iran yana tattaunawa kan wani shiri na kashe shugaban Amurka Donald Trump gabanin zaɓen shugaban ƙasar na shekarar 2024. Masu shigar da kara na kwamitin tarayya sun yi ikirarin cewa wanda ake zargi ya yi yunƙurin ɗaukar hayar wasu mutane biyu don gudanar da aikin kisan, inda aka ce ya musu tayin basu dala 5,000 tun farko a matsayin kuɗin ajiya kafin su gama aikin. Wanda daga baya a watan Nuwamban 2024 ma'aikatar shari'a ta Amurka ta bayyana wasu tuhume-tuhume na manyan laifuka da ke da alaƙa da abin da jami'an suka kwatanta da wani shirin kisan gilla da aka murkushe wanda dakarun juyin juya halin musulunci na Iran suka kulla. Trump dai ya ci gaba da kasancewa wani babban mutum da ke fuskantar barazana mai alaƙa da Iran tun lokacin da ya ba da umarnin kashe Qasim Soleimani, wanda ɗaya ne daga cikin manyan jami'an soja mafiya ƙarfi a cikin jamhuriyar ta Iran. An kashe Soleimani ne a wani harin jirgin yaƙi mara matuƙi wato drone na Amurka, wanda Trump ya ba da umarni a kansa a birnin Baghdad a shekarar 2020. A yanzu kuma da takun saka tsakanin Washington da Iran ya sake kaiwa wani mataki mai haɗarin gaske, wannan sabon yunkuri daga Majalisar Dokokin Iran na iya zama wata sabuwar arangama a cikin wani yanayi mai munin gaske. Wanda a yanzu bayan harbin bindiga da aka yi a zauren Hilton, fargabar cewa Iran na iya ɗaukar matakin ramuwar gayya ta mamaye jami'an tsaron Amurka. Wannan ya biyo bayan jerin rahotannin da ke gargaɗi kan yiwuwar harin da Iran za ta iya kaiwa cikin ƙasar Amurka domin ɗaukar fansar manyan kwamandojinta. A yanzu haka wani tsohon jami'in leƙen asiri na ma'aikatar tsaro ya fitar da wani gargaɗi mai tada hankali cewa harbin bindigar da ya faru a ɗakin taron fadar White House na iya tona asirin wani babban rauni na tsaro da ke zagaye da shugaban Amurka Donald Trump da kuma manyan shugabannin Amurka. Andrew Badger Ya yi ikirarin cewa yanzu Iran ta sake samun wani sabon ƙwarin gwiwa bayan ta lura da abin da ya kira wani gagarumin rauni ta fuskar tsaro. Masu sauraro, idan ba a manta ba, rudani ya ɓarke a hotel ɗin nan wato Washington Hilton a ranar 25 ga watan Afrilu, lokacin da hukumomi suka ce wani ɗan bindiga ya yi kutse a wani shingen binciken tsaro sannan ya buɗe wuta, wanda hakan ya tilasta wa jami'an tsaro janye shugaban Amurka Donald Trump da manyan jami'ai da gaggawa daga ɗakin taron. Kamar yadda rahotanni suka nuna, an bayyana sunan wanda ake zargin da Cole Thomas Allen, matashi mai shekara 31 daga jihar California, wanda a yanzu haka yake tsare a hannun jami'an tsaro. Amma sai dai harbe-harben bindigar wani ɓangare ne kawai na babban tashin hankalin da ya faru. Bedgar ya shaida wa kafar yada labarai ta Fox News Digital cewa makiya masu sanya ido suna matuƙar nazari da lura da irin waɗannan yanayi cikin tsanaki. Ya bayyana cewa idan makiya suka ga wani rauni, hakan yana ƙara musu ƙarfin gwiwa da zaburarwa domin kai hari. Sannan ya ambaci sunan Iran musamman a cikin maganar tashi, inda ya ce Tehran tana da ƙwararrun dillalai na fafutukar manyan jami'an kwamandojin Amurka, har ma da shugaban ƙasar da kansa. Sannan a cewarsa dalilin yin hakan ya samo asali ne tun a shekarun da suka gabata. A cewarsa tun lokacin da aka kashe Qasim Soleimani a shekarar 2020, shugabannin ƙasar Iran suka sha alwashin ɗaukar fansa, inda Ayatollah Ali Khamenei ya yi gargaɗin cewa za su ɗauki mummunan matakin ramuwar gayya kan shugaban Amurka Donald Trump. Sannan ya ce wannan fushi da bai huce ba yanzu haka yana ci gaba da ruruwa a zukatan kwamandojin Iran, kuma wannan taɓarɓarewar tsaro da ta faru a yanzu za su iya ɗaukar ta a matsayin wata dama ta kai hari. A cewarsa a yanzu waɗanda tabbas suna kan list ɗin shugabannin ƙasar Iran domin kawar da su daga doron duniya sun haɗa da Trump, Melania Trump, J.D. Vance, Mike Johnson, Pete Hegseth da kuma Marco Rubio. Ya kuma yi gargaɗin cewa Iran a yanzu ita da Rasha sun ƙara himma sosai wajen amfani da 'yan amshin shata masu laifi da kuma ƙungiyoyin sirri a maimakon gudanar da faɗan gaba da gaba. Lamarin da ya sanya gano irin sabbin tsare-tsarensu a nan gaba zai zama wani abu ne mai tsananin wuya. Wanda a yanzu, masu sauraro, Trump ya sabunta burinsa na ganin cewa an ware wani ɗakin taro na musamman don fadar White House, inda ya bayyana shi a matsayin wani wuri da zai zama mai ingantaccen tsaro wanda za a gina shi da dukkanin wani nau'in kariya da kuma liyafa ta musamman. Amma sai dai wata tambaya da har yanzu mutane ke yi ita ce, shin wannan da gaske hari ne aka kawo Trump ko ka kawai harbi ne na tsoratarwa, wanda kuma yake nuna rauni a ɓangaren tsaro ga makiya Amurka? A jawabin shugaban Amurka Donald Trump a lokacin da abin ya faru ya ce, abin da zan ce shine yana da matuƙar muhimmanci a gare mu mu gano ainihin gaskiya da kuma hujjoji akan wannan lamari da ma kowace irin shari'a makamanciyarta a waje a cikin gaggawa, da ma kawar da duk wani shaci faɗin da ba su da amfani da suke yaɗuwa da sauri a kafafen sada zumunta. Sannan zuwa yanzu ina ganin ma'aikatar shari'a da hukumar FBI sun yi kyakkyawan aiki wajen fito da gaskiya da kuma hujjoji akan wanda ake zargi da yunkurin kisan gilla. A yanzu dai, masu sauraro, yayin da duniya ke tunanin ƙura na lafawa a wannan rikicin, wannan sabuwar sanarwar tana sake nuna wani sabon mataki da aka shiga na yaƙin sirri tsakanin ƙasashe biyun. Kuma tambaya a ƙarshe shine, shin za a samu wata ƙungiya ko wani mutum da zai iya aiwatar da wannan aikin domin a bashi dala miliyan 58? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.